Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilbafos, sabon salo, karatu na 14, da ni marubucin littafin na ke kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda system yake sanarwa da Ahmad cewa ga fa wata mata irinsa. Abubuwa da dama suna ta girmawa ta ran Ahmad, wanda hakan ne ya sa suka zauna suka ci abinci, sannan kuma ma bayan sun tashi za su tafi ya ƙara tsayar da su. Shi Musa aka sallame shi, ita kuma aka ce ta zauna. Haka dai ta dawo don babu yadda za ta yi, tana ta ɗan jin jimami. A cikin ranta dole ba za ka raba ta da tunani na cewa ko wannan mutum ya gano ta ba. Ba don komai ba kasancewar ta riga ta san duniya ce ta izza. Abu ne wanda zai iya faruwa a duniyar izza idan ka shiga jikin mutum a gano ka. Duk da yake cewa ba ta san irin tsafin da aka yi amfani da shi aka janyo ta daga waccan duniya aka kawo ta nan ba, to amma dai tabbas tana ji a jikinta cewa don an gane ta shiga jikin wannan budurwa ba wani abu ba ne wanda ba zai iya faruwa ba. Saboda haka dai ta koma dai ta zauna dai, zuciyarta tana ɗan bugun uku uku. Bayan ta zauna, kalma ta farko da Ahmad ya fara gaya mata shine, kada ki ji tsoro. A ina gidanku yake? Ahmad ya tambaye ta. Budurwar ta bayyana masa inda take rayuwa. Tambaya ta gaba Ahmad ya tambaye ta labarin iyayenta, suna da rai ko ba su da rai. Ta bayyana masa cewa iyayen sun mutu kuma sun bar ta tare da ƙanne har guda biyu. Daɗin daɗa aikin da take yi a nan shi ne yake rufa mata asiri. Bayan ta gama wannan jawaban, Ahmad ya ja dogon numfashi. Ya fara mata ne da wannan gabatarwar domin dai ya kwantar mata da hankali. Domin kai tsaye idan ya fara mata wata magana, hakan zai iya janyowa ta firgita ko kuma ta kasa samun kwanciyar hankali da shi. Dabaru ne irin wanda ake koya wa dukkanin 'ya'yan sarauta domin dai kai komo a fada. Yanzu abin da nake so da ke, daga yau za ki dawo fada da rayuwa. Idan kina so, idan kuma ba kya so, shi ma ba matsala ba ne, amma dai daga wannan rana ƙannenki guda biyu zan dinga ɗaukan nauyinsu. Zan kuma bayar da umarni a fara koya masu al'amuran izza. Daɗin daɗawa albashinki na aiki da kike za mu ninka miki shi sau 3. Idan kuma hakan bai isa ba, za mu ninka miki shi sau 6. Idan ma hakan bai isa ba, za mu ninka miki shi sau 12. Akwai wata matsala da kike da ita wadda kike buƙata a miki maganinta? Lucy ta buɗe baki. Gabaki ɗaya babu wani, ta yi tunanin abubuwa da dama da za su faru, amma ko kaɗan ba ta yi tunanin wannan shi ne furucin da zai fito daga bakin Yarima ba. Ba sabon abu ba ne alherin wannan mutum, domin dai alherin nasa ne ma ya sa ta zauna a fadar ta ci gaba da zama, kuma alherin nasa ne ya sa mutanen garin suke son sa, musamman duba ga abubuwan da shi wancan tsohon sarkin ya zo ya aikata. To amma kuma daidai wannan lokaci ba ta yi tunanin cewa alherin nasa zai shafe ta irin haka ba. Saboda girman kyautar da kuma girman iko da take gani, sai ma ta rasa me za ta ci. Shin kuka za ta yi, zubewa za ta yi a ƙasa? To amma kuma ba daɗewa sai ta fuskanci cewa tunani da kuma ƙwaƙwalwar wannan jiki da ta gada su ne suke ta yawo a cikin kanta. A zahiri ita ma tana da nata tunanin da kuma tata ƙwaƙwalwa. Wato dai ƙwaƙwalwa biyu ce a cikin kanta. Abubuwan da Ahmad ya gaya mata da kuma kyautar da ya mata tana jin daɗi ne, tana kuma ji kamar ta kuka saboda tunani da ƙwaƙwalwa na jikin da ta gada. Amma ita a kan kanta a wajenta wannan ba abu ba ne wanda bata saba gani ba. Domin Rafiyan Nazara ya riga ya yi mata irin wannan har ma da wanda ya fi shi. Saboda haka dai ta samu ta kwantar da hankalinta, ta danne zuciyarta, ta kuma yi godiya kamar da yadda ya kamata.
Bayan ta yi godiya, ta miƙe ta kuma nemi izini da cewa za ta tafi. Sannan kuma har ma take bayyana wa Yariman cewa gobe za ta kawo masa ƙannen nata guda biyu su ma su yi godiya. Sannan kuma ta nemi idan dai ba zai damu ba, za su ci gaba da rayuwa a cikin gidajensu. Dalilin da ya sa Nusi ta yi wannan abu shine har yanzu ba ta fa gama gane halin da ake ciki ba da kuma abin da ya kamata ta yi. Ba ta so tafiya kusantar wannan mutum wanda yake da babbar izza daɗin daɗawa kuma yake tare da babban gida. Tana jin tsoron kada a zo a gan shi da ita a kuma gano ta. Saboda haka dai take ta ƙoƙarin janye jikinta domin dai ta ɗan yi nesa da shi. Abu ne sananne cewa dukkanin wata kuyanga ko kuma wani mutum da ya kusanci irin wannan mutane ta ƙarƙashin ƙasa ma akan turo manyan ma'abota izza domin dai su zo su yi bincike akan wannan mutumin. Me zai faru idan aka turo wani babban ma'aboci izza wanda yake gani har hanji ya kuma gano cewa ba jikinta ba ne jikin wata ta ɗauka? Saboda haka dai wannan yana daga cikin abin da yake ɗan firgita ta, kuma tana ganin ya fa kamata fa ta yi nesa-nesa da wannan mutumin. Sai dai kuma dai dukkanin dabarar da ta yi haƙanta bai cimma ruwa ba. Ahmad ya girgiza kai. Hakan ba zai yi ba. Abin da za a yi, gaya min, yaushe kika fara koyon izza? Zuciyar Nusi ta ƙara buga. Shin da gaske wannan Yarima ya gane cewa jikin wata ta shiga? Na fara koyon izza ne ranka ya daɗe bayan iyayena sun mutu. A ƙoƙarina na samun wani aiki da ya shafi harkar izza. Sai dai kuma bayan kusan shekara guda ina ta bibiya, an gano cewa dai bani da basira a harka, domin gabaki ɗaya izza ta har yanzu ba ta haura shekara 23 ba. Ahmad ya ɗan haɗe gira. Tabbas fa wannan mace mai suna Nusi ta shiga jikin wata kuyanga ne wadda ma ba za ma ka masa ta a sahun ma'abota izza ba. Izza shekara 23, ina abin yake? Bambancinta da mutum gama gari ba shi da yawa, domin izzar ta yi ƙanƙanta da yawa. Akwai wani abu wanda shi kansa Ahmad bai san menene ba, wanda ya sa ya ji kawai a cikin ransa wannan mace yana so ya taimake ta. Wannan mace yana so ya janyo ta a jikinsa ya koya mata al'amuran izza. System yana ƙara bayyana masa cewa a cikin zuciyar wannan mace babu cutarwa. Wataƙila wannan shine dalili. Amma kuma banda wannan, a can cikin tsakiyar zuciyarsa Ahmad yana ji tabbas ya cancanci ya jawo wannan budurwa a jiki, ya cancanci ya taimake ta, domin tabbas ta cancanta ta zama daga cikin rundunarsa. Idan kuma ya bari ta suɓuce masa, zai yi da na sani. Wannan dalili shi ne ya sa yake ta ƙoƙarin ya janyo ta jikinsa. To amma kuma akwai wata matsala ɗaya da ya fuskanta. Da shi da Yariman da ya gaji jikinsa, dukkanin su biyun babu wanda yake da ƙwarewa wajen janyo mutane ya kuma sa su dawo ɓangarensa cikin ƙanƙanin lokaci. Shi Yarima marigayi an haife shi ne a gidan sarauta, saboda haka yana da isa da jiji da kai, yawanci kawai umarni yake bayarwa a yi. Saboda haka da irin wannan dabaru da zai janyo kan mutane musamman budurwa, dabaru ne wanda ba shi da su. Shi kuma Ahmad a nasa ɓangaren dama tun can ba ma shi da wata runduna. Ya baro gida ne a matsayinsa na yaro ɗan shekara 55. Saboda haka dai tabbas shi ma ba shi da wannan dabaru. Hakan ne ya sa dukkanin maganganun da yake gaya mata a ƙoƙarinsa na janyo ta, sai yake sa ita kuma take ƙara jin damuwa, tana jin kamar ko ya gano ta ne. Bayan ɗan lokaci dai Ahmad ya gano cewa tabbas duk ɗan dabarun da yake na ƙoƙarin ya kyautata mata domin ta ji cewa za ta dawo ƙarƙashinsa ba fa sa aiki. Saboda haka dai ya sallama, ya kuma ɗauki kuɗi ya ba ta daɗin daɗawa, ya sallame ta, ya ce ta tafi goben ta kawo masa yaron ya gani. Har dai lokacin da Nusi ta fita, dama tuni lokacin aikinta ya fita. Ta kuma fice daga fadar ta tafi gida.
Ahmad bai daina kallon hanya ba. Budurwa a zahiri a haka ba wai wani matsanancin kyau ne da ita ba. Tana da duhun fata irin nasa, ita dai kuma baka isa ka ce mata mummuna ba, domin tabbas ta cika 'ya mace wadda kuma a ko'ina ta tsaya za a yi labarinta. To amma kuma ko kaɗan ba ta kai irin kyawawan matan nan irin waɗanda Yarima Marigayi ya saba gani a babban birnin ƙasar ba, musamman iyalan gidan Wilberforce. Amma kuma dai tabbas ita ba isa a ce mata ta yi ƙasa da yawa ba. Saboda haka dai shi kansa yana tambayar kansa menene dalilin da ya sa yake ji a ransa wannan budurwa ta shiga ransa. Bayan ɗan lokaci ya ture zancen daga cikin ransa kuma ya tashi ɗaya daga cikin masu yi masa aiki domin da ya je ya kira masa alƙali. Yau ce ranarsa ta biyu da bayyanarsa a wannan duniya, amma kuma abubuwa da dama sun faru. Daga ciki har ma ya ga wata wadda ita ma ta taho daga waccan duniya da ya taho. Shin akwai wani babban abu ne da yake faruwa? Akwai wani babban ma'aboci sihiri wanda yake janyo su? Ko kuma wannan system ɗin shi ne yake yin aiki? Ko kuma dai wani canji ne yake nema ya faru a cikin lokaci? Domin dai haka kawai mutum ɗaya, mutum biyu ba za kawai su taso haka kawai daga can waccan duniyar su dawo wannan ba. Ba jimawa dai aka je aka kira masa alƙali, alƙali ya shigo cikin ofishin nasa ya tarar da shi. Bayan ya risina ya yi gaisuwa ya nemi waje ya zauna. Za ka iya cewa hali dai baya canjawa. Duk da yake cewa kusan dukkanin mafiya yawa na abubuwan da Ahmad ya yi bayan zuwansa wannan duniya yana da alaƙa da abin da ya gada daga wajen jikinsa marigayi Yarima Ahmad. Amma kuma a zahiri shi ma ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa wanda ya taho da su har yanzu suna nan kuma har yanzu ba su canja ba. Samun son ya zama sarki ya kuma ci galaba a kan ɗan uwansa Yarima Ikenga, za ka iya cewa wani abu ne wanda ya gada daga jikinsa marigayi. To amma kuma shi a kan kansa akwai wani abu wanda ya daɗe yana so, wani abu wanda ya daɗe yana nema, wani abu wanda bai samu ba dukkanin tsawon rayuwarsa. Wannan abu kuwa ba wani abu ba ne illa iyali, iyaye da ‘yan uwa. Tunda ya taso a rayuwarsa babu wani abu da yake nema sama da wannan, to amma kuma a kullum zai juya zai shiga ɗakunan gidansu ya tarar babu kowa sai shi kaɗai. Daga tarihin da yayarsa Hidaya ta bashi, ta taɓa bayyana masa cewa fa mahaifinsu ya fa taso ne ya kuma rayu tun a lokacin Sarki Arion. Ba ta bashi cikakken bayani ba, to amma dai wannan yana daga abin da ta gaya masa. Duk da yake cewa ya nemi ƙarin bayani kuma a lokacin ba ta bashi ba. Saboda haka a wannan lokaci soyayya da Ahmad yake yi ta yana so ya ga ubansa ta danne soyayyar da ya gada a jikin wannan jiki nasa wanda ya gada na Yarima Ahmad. Saboda haka dai ya yanke shawarar tabbas zai fara lalube, ya ji wai shin akwai wani mutum wanda ya kama ko kuma yake da irin sunan mahaifin nasa. Mutum na farko wanda ya yanke shawarar zai tambaya shi ne alƙali, ba don komai ba saboda in dai al'amari ne ake nema na fadar babban sarki Arion, alƙalai su suka fi kowa sani. Akwai aƙalla ma'aikata a babbar fadar ma'aikata kaɗai wanda suke kula da fadar sama da mutum 100,000. Saboda haka Ahmad ba ma zai iya bugar ƙirji ya ce ya san kaso ɗaya na cikinsu ba, banda kuma sauran mutane. To idan yana so a lalubo masa wani mutum, babban wanda zai tuntuɓa shi ne alƙali, domin alƙalai su suke kula da komai a fada kuma duk wani ma'aikaci sun san shi. Hakan ne ma ya sa a wannan lokaci ya sa aka kira masa wannan mutum mai suna alƙali. Ina son a nemo min wani mutum, sunansa Taidara.
Ban sani ba, wataƙila yana daga cikin wanda suke aiki a fada, wataƙila kuma ba a fada yake aiki ba, yana aiki ne a ɗaya daga cikin sassa na babban birnin ƙasa. Amma dai tabbas yana da sunan Wilberforce kuma sunansa Taidara. A lalubo min shi, ko da kai ba za ka iya zuwa ba, a tura mutane. Idan an gan shi ba magana za a yi masa ba, a zo a gaya min cewa ga shi an gan shi. Wannan shi ne umarni na farko da Ahmad ya ba wannan alƙali tun dai bayan bayyanarsa a wannan duniya. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.